Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. So alhamdulillahi, abubuwa dai suna ta ƙara matsowa masu mining na OGC. So ana ta samun update kaɗan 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 kaɗan. Yau ma mun wayi gari da wani sabon update ɗin wanda muka ga an sa wajen wato Bitget UID, wanda shine na ce bari na nuna mutane. Na san dai wasu da yawa sun riga sun ga gurin in kana shiga kullum. So in ka shiga wajen profile ɗinka kamar yadda aka saba, kamar haka, za ka taɓa shi zai buɗe maka. So za ku ga gashi nan an rubuta "edit exchange UID" ɗin nan. So wannan shine sabon update ɗin, za ku ga da babu shi. So kawai sai ka zo ka taɓa shi, in ka taɓa shi za ka ga ya buɗe maka inda za ka je ka sa UID ɗinka. So gashi nan, bari na taɓa shi ya buɗe. So gashi nan na taɓa shi, za ku ga ya buɗe yanzu. So gashi nan, so in ka buɗe zai kawo ka nan gurin, za ku ga ita kaɗai suka sa, ba su sa wata exchanger ɗin ba tukunna. Gashi nan dai akwai wata plus. So ba mamaki akwai yiwuwar nan gaba za su iya sa wata exchanger ɗin. So bari mu taɓa wajen plus ɗin nan sai ya buɗe mana wato ciki. So in ka taɓa zai rubuta maka haka, gashi nan "add Bitget exchange UID". So za ka jira shi wannan abin verifying ɗin ya buɗe. So nan gurin gashi nan, sai ka yi ticking a nan gurin in ya buɗe maka. So kawai sai ka taɓa wajen get code ɗin nan, za su tura maka code a email. So gashi nan mun zo email, ga code ɗin nan kamar yadda kuke gani, za mu kwafo shi sai mu je mu sa shi. Gashi na kwafi code ɗin, zan yi minimizing, zan koma cikin OGC. Gashi nan zan sa email ɗin a nan gurin. Gashi nan na yi pasting ɗinsa. So kawai sai ka taɓa save ɗin nan. So a nan gurin za ku ga sun ce a sa UID a nan gurin, sannan kuma sun ce a sa wato wallet address, wanda za ku ga a ƙasa gashi nan, nan gurin za ku ga alama ce ta a sa wallet address. So amma an yi suspending ɗin wallet address ɗinsu a cikin Bitget ɗin. So amma za ku ga a ƙasan nan za ku ga wani bracket ETH. So yana under ETH ne, za ka iya kwafo ETH, sai kuma nan ƙasa sai ka sa email ɗin da kake amfani da shi a exchanger ɗin, kawai sai ka taɓa save. So yanzu kun ga za mu dawo exchanger kenan, gashi nan mun shigo, za mu zo mu kwafi UID ɗinmu. So kowa ya iya kwafar UID ɗinsa na sani, in ka zo ka taɓa profile ɗinka za ka ga UID ɗinka, sai ka kwafa. So gashi nan mun kwafe shi, sai ka zo sai ka yi minimizing, sai ka zo sai ka sa UID ɗinka a nan gurin. So sai wajen wallet address, wanda bari mu shiga wajen add ɗin nan ku gani, add fund. So a nan ake shiga a je a kwafi wallet address na kowane coins. So in ya kawo ka nan gurin, so sai mu taɓa wajen deposit crypto. So in ya buɗe mana, so a sama za mu je mu yi searching. So bari mu gwada searching ɗin OGC ku gani. So ga OGC amma kuma ba wallet address. So tunda a can sun nuna mana yana ƙarƙashin ETH, so yanzu za mu iya dawowa sai mu zo mu yi searching ɗin ETH a nan gurin shi ma. So gashi nan za ku gani, gashi nan mun yi searching ɗin ETH, wato na farkon nan Ethereum, tunda ba su ce ETH wani abu ba, to iya ETH suka ce, kun ga Ethereum kenan. So gashi nan mun taɓa shi. So wannan shine wallet address na Ethereum, gashi nan ya fito, za mu taɓa shi, gashi nan mun taɓa copy. So gashi nan za mu koma wajen wato OGC ɗin yanzu kenan. Gashi nan kawai sai ka pasting ɗinsa a na tsakiyar nan inda aka rubuta wallet address. Gashi nan mun kwafi wallet address na Ethereum mun sa. Sai ka sa email address ɗinka da kake amfani da shi a exchanger, kawai sai ka taɓa save ɗin nan. So da ka taɓa save ɗin nan za ka ga ya tafi, shikenan ka riga ka yi saving wato na Bitget wato wallet ɗinka a cikin wato OGC ɗinka. So wannan shine dai update da muka tashi da shi, wanda yana da kyau a ce kowa ya shiga ya je ya yi nasa. So wannan alamu ne suke nuna mana cewar insha Allahu mun kusa mu ci kuɗin OGC. So bi'iznillahi insha Allahu ba za mu wuce wannan shekarar ba, mai OGC zai sallami kowa da kowa. Kamar yadda dai kuka sani, an daɗe ana mining ɗin nan, sannan kuma an daɗe ana sa ran a ce kaza a ce kaza. So abubuwa dai sun matso, Allah ya ba mu sa'a, amin.